Injiniya Abba Kabiru Yusuf falle ɗaya zai yi a jihar Kano.
Da farko, kana ɗaya daga cikin wanda gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba mukamai lokacin da za a yi canjin sheƙa ya koma jam'iyyar APC, wanda yake gani kamar mafitarsa tana a can. Ba shi ya sauke ba, kawai caraf sai al'ummar jihar Kano sai su ga cewar ka ayyana matsayinka na sauka daga wannan mukami. Ko me ya ja?
So, duk wanda ya sani cewa al'ummar jihar Kano, kuma jihar Kano jiha ce ta masu tarbiyya, jiha ce ta masu ilimi, jiha ce ta 'yan kasuwa, jiha ce ta kuma mutane masu amana, da kuma jiha ce ta mutane masu inganci. Bayan biyo bayan nuna rashin amana da kuma ya sa na kalli cewa ba zan iya ci gaba da zama akan wannan kujera ba, shi yasa na ajiye wannan muƙami nawa domin yin koyi ga halayya ta al'ummar jihar Kano. Da na tsaya na ci gaba da yin mulki wannan kujera, riƙe wannan kujera, al'ummar jihar Kano ma sai sun yi Allah wadai da ni kamar yadda yanzu suke Allah wadarai da wannan gwamnati ta jihar Kano, saboda ba halayyar mu bace ba, ba tarbiyyar mu bace ba cin amana da butulci. So wannan shine dalili da ya saka na bar wannan kujera.
Kuna ta ayyana gwamnan jihar Kano da kalmar ya ci amana, ya ci amana. Sai muka ji shi a wani sabon bidiyo da ya fita yana cewa kuma gashi kun bar jam'iyyar NNPP. To kuma wannan kenan, yadda ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC, kuma gashi kun bar jam'iyyar NNPP kun koma ADC, ya ce to kenan kuma cin amana ne.
To, abin da ya faɗa shi ya fi kowa sani. Na farko, idan muka ce mai girma gwamnan jihar Kano ya ci amana, ko kuma ka kira shi da kalmar butulu, wannan kalma shi ya raɗa wa kansa wannan suna, ba mu muka raɗa masa ba, domin kowa ya sani kafin wannan lokaci ya zo, a lokacin da aka fara wata siyasa ta tsaya da ƙafarka, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya fito fili ya nuna wa al'ummar jihar Kano cewa ya yi bayani inda yake cewa, shin so kuke yi mutumin da ya yi silar kasancewa ta gwamnan jihar Kano in ci amanarsa? Shin so kuke yi mutumin da ya yi sanadiyyar kasancewa ta a wannan kujera in masa butulci? To ni ba butuli ba ne. Kaga yana nuna ma al'ummar cewa idan har ya bar jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to ya yi butulci kuma ya ci amana. So kuma sai gashi ya zo ya bar shi, wanda wannan gaɓar nake so in gaya al'ummar jihar Kano wata kalma guda ɗaya da kuma wata muhimmiyar magana. Wato mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya halakar da mutane da yawa a wannan tsari namu na Kwankwasiyya. Idan za mu iya tunawa, duk wata dambarwa da aka yi ta harkar tsaya da ƙafarka, in ka je kai magana da waɗanda suka jagoranci wannan tafiya ta tsaya da ƙafarka, za su gaya maka hasali shi ya fara sponsoring ɗinsu, amma ya zo ya zame ya bar su. Kuma ya yi haka ne domin ya turo su ne domin ya sanya kusancinsu yake da mai girma jagora. Wannan gaba mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya amfani da ita, sai da ya gani cewa duk wani mutum da yake da kusanci da alaƙa da mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara masa lafiya, inda ya san kana da alaƙa da shi ta kusa wanda ka iya ayyana ka a matsayin gwamna, to sai da ya halakar da kai. Na farko ya halakar da su Baffa Bichi, inda ya umarci su Baffa Bichi suka jagoranci tafiyar tsaya da ƙafarka. A ƙarshe zo ya nuna ba shi ya yi ba, kuma ya halakar da su, ya raba su da mai gidansu jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Abu na biyu da ya yi shine, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a wannan gaɓar ta kwanan nan ya hallakar da mai girma Right Honorable Speaker Jibril Falgore. Lokacin da aka ɗauko wannan harka ta tafiya jam'iyyar APC, zuwa ya ƙulla amana da shi da mai girma speaker. Da ya ƙulla amana da shi, kuma ya san cewa mai girma speaker yana cikin gaba-gaba a tsarin mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai je ƙulla wannan amana da shi, za su ci amana, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. In an gama wannan, kai ma ga buƙatunka, za mu yi maka kaza, za mu yi maka kaza. Yau ya wofantar da mai girma Right Honorable Jibril Falgore, ya ci amanar Right Honorable Jibril Falgore. Alƙawarin da suka yi zai bashi deputy gwamna, yau ta canza, bai bashi deputy speaker ba, bai bashi deputy gwamna ba. Sannan ba ma wai deputy gwamnan bace ba. Yanzu a wanne matsayi kake so ka kalli Right Honorable Jibril Falgore? Daga ƙarƙashin ƙasa abin da yake fitowa a yanzu, idan aka tantance Murtala Sule Garo ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, aka rantsar da shi a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano, next cin amana da za a kuma yi shine, an gama shiryawa, shine ya za a yi ma a raba shi Right Honorable Jibril Falgore da kujerarsa ta speaker. Za a samu 'yan majalisu, muna zargin za a nemo su 'yan majalisu a biya su kuɗi domin su yi impeaching ɗin Right Honorable Jibril Falgore daga speaker a kawo wani. Wannan abin da nake gaya maka akwai shirye-shiryensa a ƙarƙashin ƙasa.